Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a tashar mu na Demokradiyya TV, inda muke ɗauke muku da wani sabon shiri na Lafiya Uwar Jiki. Shirin Lafiya Uwar Jiki dai shiri ne da ke dubi akan matsaloli da cututtukan da suke damun al'umma, inda muke tuntuɓar masana kiwon lafiya da ma masu ruwa da tsaki don ganin su ma sun bamu tasu gudunmawar. A yau shirin Lafiya Uwar Jiki zai tattauna ne akan cutar shan inna. Cutar shan inna, wacce aka fi sani da polio, ta fi kama yara daga watanni 3 zuwa 5 da haihuwa, sun fi saurin kamuwa da wannan cutar. Saboda haka a wannan shekarun ne yake da mahimmanci a yi allurar rigakafi domin kariya daga kamuwa da cutar shan inna. Sai ku kasance da mu a cikin shirin tare da ni Fatima Shehu Kacan da zan gabatar muku da shi. To, barkanmu da dawowa. Kamar da yadda kuka ji, a yau shirin kiwon lafiya zai tattauna ne akan cutar shan inna. Cutar shan inna cuta ce da ke saurin kama yara, wanda ake iya haihuwan yaro da shi ko kuma ya kamu da ita. Wata cuta ce da take da mummunan lahani ga jijiyoyin yara. Allurar rigakafi ta samu ci gaba sosai don yaƙi da wannan cutar. Har ila yau cutar shan inna tana cikin ƙasashe da dama a cikin Afirka. Allurar rigakafi na kariya daga cutar shan inna. Ko da an ɗauki dukkan matakan tsawon lokaci, garkuwar jiki na iya raunana. An haɓaka rigakafi mai ɗorewa ga mutane da suka kamu da cutar ko aka yi musu allurar rigakafin rai. Hakan ne ya sa shirin kiwon lafiya ya ziyarci asibitin yara da ke Tudun Wada, Kaduna, domin tattaunawa da jami'ar kiwon lafiya a ɓangaren cutar shan inna, Fatima Ahmad, inda ta yi mana bayani da kuma ƙarin haske game da wannan cuta ta shan inna. Ga dai ta bakin nata.
Cutan shan inna ciwo ne wanda yakan kama yara daga less than 15 years, daga yaro daga haihuwa zuwa ƙasa da shekara 15 yakan kama yara. Alamomin shi shine ko ka ga hannu ya shanye, ya shagube, ko ƙafa ya zama ya shagube. Me ake cewa shagube da Hausa? Weakness. Eh, lanƙwashewa. In ka yi shaking ɗin shi za ka gani ya yi haka, floppy.
Za ka ga yana rawa.
Yana rawa, eh. To shine alamomin shi. Za ka ga yaro sometimes, kamar mu nan da muke alluran immunization, za ki ga wani ɗan yana ɗauke da ciwon ba a san yana ɗauke da shi ba. Da zaran an mishi allura sai ki ga uwa ta dawo ta ce tunda aka mishi allura bai iya tafiya, ko rashin lafiya ya kama shi haka ko wani abu, sai ki ga ciwon ya tashi. Dama ɗan yana ɗauke da shi, bata san yana ɗauke da shi ba. Sai ta dawo ta ce baya iya tafiya, ko kafan shi ya maƙale, ya lanƙwashe, baya iya tafiya. To idan aka dudduba, aka ɗauki sample aka dudduba, sai ka ga ciwon ya bayyana.
To wani irin illa wannan ciwo yake da shi musamman ga yara da suke fama da shi?
Gaskiya yana da matuƙar illa, musamman ga ƙananan yara, tunda kowace uwa ba za ta so ta haifi ɗanta ta gan shi ya rasa ƙafa ko ya rasa hannu, yana rayuwa dai gaba ɗaya gashi nan abin tausayi ba. Ba kowace uwa ba ce za ta so haka gaskiya. Shi yasa muke jan hankalin mata, tun daga haihuwa ya kamata uwa ta kasance tana kawo yaro asibiti rigakafi, saboda rigakafin nan da muke gani yana taimakawa sosai wajen hana ciwon. Ba zai hana ciwon ba, amma ko da ciwon zai zo, zai zo da sauƙi. Farko idan yaro ya kamu da ciwon, za a kawo shi asibiti a ce ga alamomin abin da yake ji, a tattambayi uwa abin da ke damun shi. In ta faɗa aka gane yanayin ciwon ne, za a ɗauka sample ɗin shi. Sample ɗin ana ɗaukan kashin shi a kai a yi test. Idan aka yi test aka tabbatar da ciwon ne, akwai maganin da ake bashi. Idan Allah ya taimaka maganin ya yi aiki sosai a jikin yaron, za ki gani in ciwon bai yi tsanani sosai a jikin shi ba, yana dawowa daidai. OPV, Na farko dai OPV yana kariya daga kama ciwon ne.
To shi wannan ciwo na cutar shan inna da yara suke fama da shi, shin akwai abincin da aka ware ne na musamman da za a dinga ba su?
Normal abinci za su dinga ci. Normal abinci ne, ba wani abinci da aka ware wanda za ka ci a sanadin wannan ciwon gaskiya.
Ta kuma ƙara jan hankali ga iyaye, musamman masu juna biyu, da su mai da hankali wajen zuwa awo don a duba lafiyarsu da ma na abin da ke cikinsu.
Shawaran da zan ba iyaye mata shine da zaran an haifi yaro, tun daga ciki ma tukunna, tun mace da ta ɗauki ciki ta dinga kawo kanta asibiti tun da cikin har zuwa ta zo ta haifi yaron. Idan ta haifi yaron kuma ta kawo shi a mishi allurar rigakafi a kan lokaci. Yakan hana kamuwa da wannan ciwon sosai.
Tattaunawa mu kenan da jami'ar kiwon lafiya Fatima Ahmad da ke asibitin yara Tudun Wada Kaduna akan cutar shan inna da kuma menene illolinta, inda ta yi mana bayani game da wannan cuta. Da fatan an ji wannan bayani da jami'ar kiwon lafiya ta yi game da wannan cuta ta shan inna, kuma za a bi shawarwarin da ta bayar domin ganin an kare yara daga kamuwa da wannan cuta. Kuma idan yaro ya kamu da wannan cuta, kamar da yadda kuka ji ta bakinta, ta shawarci iyaye, ta ba su shawara da dama ta yadda za su bi domin ganin yaron nasu ya sami ingantaccen lafiya. To da haka nake cewa masu kallon mu, sai mu tara a shiri na gaba a cikin wani sabon shirin namu na Lafiya Uwar Jiki da ke zuwa muku daga tashar mu na Demokradiyya TV. Za dai ku iya subscribing channel ɗinmu Demokradiyya TV domin samun wasu ƙayataccen shirye-shiryenmu da muke gabatarwa. A madadin wanda ya sada ni da ku, Umar Muhammad, sai shugaban gidan talabijin na Demokradiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, ni Fatima Shehu Kacan da na gabatar muku da wannan shiri har ya zo gare ku nake cewa mu huta lafiya.